Kar ka yadda ka ɓata ofis ɗinka da gangan. Kar ka ɓata kujeranka da gangan. Za a yi gwamnoni birjik, akwai gwamnan da zai zo ya hau kan kujeran da ka hau. Wallahi lokacin da ka hau kujeran ma shi ba a haife shi ba. In ka yi mai muni kuma kana can kana ta karɓan sakamakon abin da 'ya'ya da jikoki ne kaɗai suka samu da wannan. Da ka wuce. Idan ka yi mai kyau, to ka dasa alkhairi makanka wadda kana kwance a kabari kana girbansa. Idan kai mai muni kai zaka girbi kayanka. Amma dai rabuwa da wannan rayuwar a mummunan aiki, malam, shine mafi haɗari. Wani yana kwance a gidansa sai ya ji ana ihu, ana ihu. Shi da yake kwance yake jin ihun bai san me ke faruwa ba, ashe gobara ne a gidansa. Sai da ya duba sai ya ga jama'a a kewaye da gidan ana ta kawo ɗauki, hanyar da zai fita babu. Shikenan ya kwanta lafiya, shikenan ya wuce. To yana da kyau irin waɗannan gaɓoɓi, wato mu dinga tsayuwa muna nazari a kansu. Tunda kai baka san ta yaya za ka bar duniya ba. To amma kyautata aikinka, kyautata imaninka, kyautata aƙidarka, tsayuwanka akan alkhairi da daidai, neman taimakon Allah akan haka, sai Allah ya shiga cikin al'amarinka. A cikin Suratu Zumar a yake gaya mana, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allahu akbar. Allah ya ce, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina da kuka yi mummunan barna akan kanku da kanku. Kafirci kun yi, shirka kun yi, zinace zinace kun yi, shaye shaye kun yi, sace sace kun yi. Allah ya ce kul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi mummunan barna makayukansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Allah ce kar ku ɗebe tsammanin ba za mu daidaita da ku ba. Kar ku ɗebe tsammanin ba za ku shiga cikin rahamata ba. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta laifi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah dama mai gafara ne mai jinkai. Sai ya ce wa anibu ila rabbikum. Allah ce ku koma zuwa ga Ubangiji. Lokaci yayi, lokaci yayi kama kanka faɗa. Alam ya'ani lil ladina amanu?
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba waɗanda kuka yi imani. Allah ya ce kun yi imani, sabon Allah barna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba.
Giya ce ka sha shekara da shekaru, Allah ce har yanzu bata ishe ka ba. Idan sigari ne, idan wiwi ne, shekara nawa kai kana sha? Allah ce alam ya ani lil ladina amanu. Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba an taksha qulubuhum li dhikrillah, yanzu kuma ku koma zuciyarku ta zama mai tsoron Allah. An taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su saduda su miƙa wuya ma ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da ya sauko na gaskiya. Ma'ana shin har yanzu lokaci bai yi ba da za ku miƙa wuya ma dokokin Allah? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba. Harkar mata shekara nawa kana yi? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba da za ka daina. Cin hanci a ofis shekaran ka nawa kana karɓa? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba. Haka za ka bari har mutuwa ta cimma kana yi. Alam ya'ni lil ladina amanu, Allah ya ce time lokaci bai yi ba wa masu imani. An taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatanku su zam masu bin dokokin Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Allah ya ce to wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangiji, wa aslimu lahu, Allah ce ku miƙa wuya ma Allah. Min qabli an ya'tiyakumul azabu, kafin azabar Allah ta zo muku, thumma la tunsarun, kuma ya zan ba wadda zai iya taimakon ku. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ba shine Alqur'ani da sunna ba? Allahu nazzala ahsanal hadis. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangiji. Mafi kyau shine Alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu bagtatan, Allah ce kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tash'urun, ba ku yi aune ba. Allah ce kar ka bari abun sai ya zo baka yi aune ba, sannan ka ce a lokacin zaka gyara. An taqula nafsun ya hasarata alama farrattu fi jambillah. Allah ya ce gudun kar wata rai ta zo tana cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci game da al'amarin Allah, wa in kuntu lamina sakirin, na ma kasance cikin masu izgili. Aw taqula, ko kuma ta ce law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zam daga cikin masu tsoron Allah. Allah ya ce kar ka bari sai kaga azaba ka zo kana wannan fade fadan. Aw taqula hina taral azab, ko kuma ranta ce lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, inda za a ban dama in koma duniya, ko da a sake ban dama in gyara, fa akuna minal muhsinin, zan zam daga cikin masu kyautatawa. Allah ce ka gyara, kar ka zo kana wannan fada fada, ka gyara. So daga lokacin da aka cimma mutum, to kuma komai ya kare. Ya ai kullum muna faɗa, akwai wadda yanzu yana kwance zai yi kwanan keso, da safe za a kai shi a bisne shi. Da yawa. To Allah ya ce akwai waɗanda suka kangare, suka bijire. Allah ya ce sai da al'amarin Allah ya zo, azabar Allah ta zo, sannan suka dinga kwalala suna tabbatar ma kansu cewa su azzalumai ne, sun zalunci kansu. Allah ya ce kuma a haka duka suka yanki jiki, suka faɗi suka mutu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 6. To sai Allah ya ce
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce lallai za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su al'ummomin da muka tura musu manzanni, wala nas'alanna.